One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisi namu mai albarka, ina mana sallama da gaisuwa irin na addinin Musulunci. A yau wayewan garin Asabar, wanda tun lokacin azumi da sallah ba mu sake haɗuwa ba, mun ba da ɗan lokaci don mu ɗan huta game da abubuwan da muka jijji na karatuttuka, mu ɗan samu hutu kafin mu ci gaba da nasihohi da karatuttuka da muke don tunatar da juna babban al'amarin da yake gabanmu, shine na lahiranmu, domin a nan duniya ake neman lahira. Nasihar mu ta farko bayan sallah shine muka yi ta mai taken mutuwa rigan kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa rigar kowa. Mutuwa riga ta ce, wallahi dole sai na sata. Mutuwa riganka ce, wallahi dole sai ka sata, ko kana so ko ba ka so. Mutuwa riganki ce, wallahi dole sai kin sata, ko kina so ko ba ki so. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce wallahi kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Bi ma'ana, kowane rai, kowane ɗan adam wallahi sai ya mutu. Shi yasa sunanka mutum, ita kanta mutuwar aka ce sunanta mutuwa. Kaga da sunanka na mutum da ita mutuwa sunan suna kama. Me hikimar? Duk sanda aka ce mutum ka tuna mutuwa. Duk sanda aka ce mutum ka tuna mutuwa. Subhanallah. Babu wani al'amari mai tada hankali, babu wani al'amari mai ban tsoro, babu wani al'amari mai yanke maka jin daɗi, babu wani al'amari wanda babu abin da ya kai shi tashin hankali ga ɗan adam, wallahi irin cire rai, irin mutuwa. Ɗan adam, bawan Allah, don girman Allah, ka taɓa zuwa kabari? Ka taɓa raka gawa makabarta? Ko kin taɓa gani ko a hoto ramin da ake sa mutum bayan ya mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi rami ne wanda babu katifa balle ka ji laushi. Rami ne wanda babu ƙofa balle ka sha iska. Rami ne wanda babu bayan gida balle ka zaga. Rami ne wanda babu wani gefen ka balle ya ɗebe ma kewa. Rami ne wanda ba matarka balle ka kwanta da ita. Rami ne wanda ba mijinki balle ki kwanta da shi. Rami ne wanda babu ɗanka balle ka gan shi ka ji daɗi. Rami ne wanda babu ‘yarki ko ɗanki balle ki gan shi ki ji daɗi. Rami ne wanda babu iyaye. Rami ne wanda babu abokai. Rami ne wanda in an shiga an kwantar da kai ko ke babu juya gefe balle ki huta. Rami ne wanda in an saka ko an saki babu ran da za ki tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan adam, ina gidan da ka gina mai AC da fanka da katifa da kayan alatu a duniya? Wallahi ka tafi ko kin tafi kin bar shi. Ɗan adam, ina motocin da kake shiga ko ina motocin da kike shiga masu tsada? Wallahi kin tafi kin bar su. Ɗan adam, ina kuɗin da ka tara? Ina kuɗin da kika tara? Ina harkokin da kike yi daban-daban ko kake yi daban-daban?
Wallahi ka tafi ka bar su. Babu wani ɗan adam a duniya musulmi wanda ƙarshensa ba mutuwa ba ne. Babu wani ɗan adam musulmi wanda ƙarshensa ba wannan matsatsar ramin ba ne za a tona a turbuɗe shi a jeji a tafi a bashi, ko kai waye ko ke wace ce, wannan shine ƙarshenki. Don girman Allah, me ka tuna tsakaninka da Allah na kuskure? Sau nawa ka yi istighfari? Me ka tuna tsakaninka da 'yan adam da ka cuta? Sau nawa ka je ka mayar musu da cutar da ka musu ko kika musu? Me ka tuna tsakaninka da wanda ya kamata ka sauke haƙoƙinsu a kanka ba ka sauke ba, ko ba ki sauke ba, kuma ka yi gaggawa don ka je ka sauke, ko kika yi gaggawa don ki je ki sauke? Me ya sanantar da kai ɗan adam ko ke yaushe za ki mutu? Ta yiwu wayewan garinka na yau ba za a kai yammaci da kai ba, wallahi ba ka sani ba. Tana iya wayewan garin da kika yi yau shine kwananki na ƙarshe a duniya. Tana iya yiwuwa wayewan garin da muka yi yau shine kwananmu na ƙarshe a duniya. Sau nawa aka tashi da mutum lafiya kafin yammaci ya rasu? Sau nawa ka ɗauki mota za ka yi tafiya ko za ki yi tafiya, lafiya lafiya an yi sallama da iyali a dawo da gawanka ko gawanki? Sau nawa ɗan adam ya mutu babu ciwo? Sau nawa ɗan adam aka same shi gawa ba a san dalili ba? Don Allah ɗan adam, a matsayinka na mai hankali ba dabba ba, me kake tunawa akan wannan? Kana jin kafi ƙarfin mutuwa ne kai? Nawa suka fi ka komai sun mutu an turbaɗa su a ƙasa. Nawa suka kasa ka komai ko suka kasa ki komai sun mutu an turbaɗa su a ƙasa. Wasu ina ubanninsu sun mutu, wasu ina uwayensu mata sun mutu, wasu ina ‘ya'yayensu sun mutu, ina abokai da yawa sun mutu, ina maƙwabta da yawa sun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai za ka tsira da mutuwa? Ke za ki tsira da mutuwa? Bayan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Allah ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, wallahi mutuwa sai ta bi ku ta kamo ku, ko kuna cikin dogayen benaye da kuka gina, wallahi sai mutuwa ta bi ka ta ɗauko ka. Kai mutuwa ta bi wani cikin jirgin sama ma za a kai shi jinya, kafin a isa ƙasar mala'ikan mutuwa ya ce gani, har cikin jirgin ya bi shi aka ɗauko ya, sai dai dawowa aka yi jinyan da ba a ƙarasa aka kai shi ba ma kenan. Ina ruwan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ɗan adam ya shagala da neman duniya, ya manta mutuwa. Yau ‘yar adam kin shagala da neman duniya, kin manta mutuwa, kin manta mutuwa, kin manta mutuwa shine ƙarshen ki. Ka manta mutuwa shine ƙarshen ka. Wa kaga ya mutu an kai shi da kuɗaɗen da ya mallaka an bisina? Wa kika ga ya mutu an kai shi da motocin da ya mallaka an bisina shi? Wa kaga ko kika ga ya mutu an kai shi da gidajen da ya mallaka an bisina shi? Duk wannan kayayyaki na Allah ne, kuma shi zai gaji abinsa. Ƙasa ta Allah ce, Allah shi zai gaji abinsa. Yadda ka zo ba komai ka zo duniya, haka za ka koma duniya babu komai. Yadda ka zo duniya ba komai, haka za ka batta ba komai. Duk abin da ka samu akan duniya ka same ta, kuma akan duniya za ka batta. Wallahi duk abin da ka samu a duniya, wallahi za ka bar shi.
Babu wani abin da za ka je da shi gaban Allah ranar alkiyama, wallahi sai ayyukan da ka aikata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abubuwa uku suna raka gawa makabarta: ayyukansa da dukiyansa da ‘yan uwansa. Amma dukiya da ‘yan uwa sukan dawo su barka da aikinka. Babu abubuwa uku nan da suke raka ka makabarta: dukiyanka da ‘yan uwa da ayyukanka. Guda biyu za su dawo, dukiyanka da ‘ya'ya za su dawo da ‘yan uwa. A barka da ayyukanka da ka aikata, daga kai sai shi a cikin kabarinka. A lokacin ba maganan ina dukiya, ina ‘yan uwa, ina ‘ya'ya, ina mata. Babu wani abin da za a tsayar a duniya kuma dan kabar duniya. Manzon Allah ya mutu, babu abin da ya tsaya a duniya balle kai. Sanda ka faɗi ka mutu, wallahi kwanaki kaɗan matanka sun manta da kai, matarka wani ne zai aure ta. Wannan gidan da ka gina wani ne zai shigo kuma ya kwanta da matanka akan gadon da kake kwanciya da ita. Idan ke ce mijinki kika rasu, wallahi mijinki wata zai aura. Ta yi gadon da ya kwanta da ke, a wannan gadon zai zo ya kwanta da wanda ya aura. Dan kin mutu babu abin da za a fasa, babu abin da zai tsaya. Haka dan ka mutu babu abin da za a fasa, babu abin da zai tsaya. Mai hankali shine wanda zai koma ga Allah. Wanda yake da rai shi yake da sauran dama, wanda yake da rai shi yake da lokaci da zai koma ga Allah. Baka makara ba, baki makara ba, ki koma ga Allah, ki gyara abubuwan da kike yi na kurakurai, ka gyara abubuwan da kake yi na kurakurai. Idan mun lura da rayuwarmu, kashi 100 cikin rayuwarmu, idan ka ɗauki kashi 80 yana ƙarewa a neman duniya ce ta banza, gidan ruɗi. Kashi 20 ne kacal muke sawa wurin harkan Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya shiga da neman duniya ya manta lahira. Masu ƙoƙarin ɗan hidimar lahiran ma kaɗan ne a cikin rayuwarsu suke sa wannan abubuwa na addini, ba da yawa ba. Mafi yawan ya tafi wurin neman duniya. To mu sani mutuwa dai gaskiya ce, ba wanda ya mutu kuma ya dawo balle ya ba da labari. Kai ɗan adam, ka tuna da me aka halicce ka. Fal yanzur al insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma in dafiq. Dan adam an halicce shi da wani ruwa ne mai turan juna mai tsattuwa, shine mani. Da shi aka halicci kowa a duniya, kowa ne duk mulkinsa, duk sarautansa, duk talaucinsa, da mani aka halicce shi. Ba a halicce ka da zinare ba, ba a halicce ka da gold ba, ba a halicce ka da tagulla ko lu'ulu ko yakutu ba, ba a halicce ka da wani abu ba sai da ruwan mani. Da abin da aka halicce ka da shi aka halicci mai maka aiki a cikin gidanka ko mai miki aiki a gidanki. Da abin da aka halicce ki da shi aka halicci mai bara akan titi. Don haka wurin Allah darajan ku ɗaya. Wanda ya fi wani a wurin Allah, wanda ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atkakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Idan talaka ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka. Idan mai kuɗi ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wurin Allah. Idan mai maka aiki a gida ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wurin Allah. Kuma ran lahira kana gani zai je aljanna, wallahi ka je wuta ko ki je wuta. Don haka tsoron Allah shine abin kwatance, shine abin ɗauka a wurin Allah. Don haka ma Allah ya ce ku yi guziri wa mutuwa. Menene guziri? Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khayra zadi taqwa. Mafificin guziri shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine ittiba'il awamir wajtinabun nawahi. Kai abin da aka ce kai, shari'a ta saka, ka bar abin da shari'a ta ce ka bari. Wannan shine tsoron Allah kuma shine dabara. Duk wanda zai kau da kai akan umarnin Allah ya san zuciya, to yana cikin rayuwa mai kunci nan duniya da lahira. Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika yawma tunsa. Duk wanda ya kau da kai akan ambaton Allah, ya kau da kai akan wa'azin da ake masa game da Ubangiji, zai tashi ranar kiyama yana makaho, ya ce ya Allah, a duniya ina gani, ya aka yi a lahira na tashi makaho? Allah ce iyi, haka ayoyinmu suka zo maka a duniya ka makance da gangan, ka ji ganin ayoyinmu balle ka yi aiki da shi. Don haka yau mai da kai makaho na gaske, ka tashi a maka, mu ma mun manta da kai a yau. Don haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu samu guziri na mutuwa shine tsoron Allah. Mu yadda duniya mai karewa ce, abinda duka tara zai kare, baka zuwa lahira da shi, illa iyaka ka sha tambayoyi, yadda kika nema yadda kika kashe, yadda ka nema yadda ka kashe. Mu sulhunta tsakaninmu da Allah ta hanyar istighfari da salatin manzon Allah da yawan sadaka da yawan karatun Alkur'ani da yawan nafilfili da kuma sake haƙoƙin wanda suke da haƙoƙi akan mu. Wannan shine kawai zai sulhunta tsakaninka da Allah da kuma mutane. Kullum mu zama cikin shiri, mutuwan nan ba ta sanarwa, ba ta sallama, kuma Allah baya barin wani dan wani, ba kuma sai ka yi ciwo ka mutu ba. Don haka mu gane cewa mutuwa Tana nan tana bibiyan mu. Ran da ajalinka ya cika, wallahi minti ɗaya ba ka ƙarawa, Allah zai umarnin a ɗauke ka. ‘Yan uwana, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Mu yadda mutuwa gaskiya ne kuma ba ta da daɗi. Mu yadda zaman kabari gaskiya ne kuma bai da daɗi. Mu yadda tambayoyin cikin kabari da mala'ikun da za su zo maka ko za su zo miki babu daɗi, sai ga wanda ya bi Allah kawai. Shine duk a wayannan matakai ba zai ga wahalan ba, ba zai ga tashin hankali ba. Allah ya amintar da su, domin Allah ya ce inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Baliyan Allah, bayan Allah na ƙwarai, ba su da tashin hankali, ba su da tsoro ranar alkiyama. Allah ya samu a cikinsu, Allah ya samu gane gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya nisance mu da ita. Allah ya sa mu ja layi akan abubuwan da muke yi na laifi tsakaninmu da Allah mu gyara. Allah ya sa mutuwa ta zama mana hutu. Allah ya raya mu, ya raya mu a musulunci. Idan mutuwan nan ta zo, Allah ya ɗauki kiran mu da kalmar shahada. ‘Yan uwana, muna ganin yadda ake mutuwan nan kullum, ba ciwo, ba dalili, babu komai. Ba wanda ya sai ce in ya waye gari zai kai yammaci, ko in ya kai yammaci zai waye gari, babu shi. To in kana da hankali sai ka zamanto cikin shiri a koyaushe, ka zamanto cikin tsoron Allah, ka zamanto cikin kwatanta abin da ya kamata ka kwatanta, ka nemi ilimin addini, kar ka zama jahili akan addininka. Kana ibada baka iya ta ba, baka santa ba. Abin da ka sani neman duniya. In an tambaye ka sallah baka santa ba, in an tambaye karatun Alkur'ani baki iya ba, in an tambaye ki hadisai baki iya faɗan guda biyar, in an tambaye ki harkan addini ba abin da kika sani, ko babu abin da ka sani, sai juya kwabo ya zama naira, sai neman kuɗi. Wannan kan ka ƙware, wannan kan kin ƙware. Allah ya ce ya alamuna zahiran min hayatid duniya wa hum anil akhirati hum gafilun. Sun san rayuwar duniya ciki da waje, amma a lahira ba su san rayuwar lahira ba, ba su tanadi komai da lahira ba. Game da rayuwar lahira su gafalallu ne, su wawaye ne, ba su sani ba. Duniya an santa yadda za a mai da kwabo naira, amma ba san da za a gyara tsakani da Allah ba. To wallahi ka sani, ki sani, idan kika mutu dukiyanki ta zama ta magada. Bashin da ka bari ko ka bari sai sun zo su biya wannan bashi. Ka biya abu da kanka, ka yi aikin addini da kanka, ka yi abin da zai taimaki kanka tun kana da rai, ba sai ka mutu ana ce ai wasu na ce ba za a yi ba. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace da daidai, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗora mu akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haɗa fiskokin mu gidan aljanna da ke haɗa mu a cikin wannan majalisi namu. Shugaban wannan cibiya ko me shari'a, Malam Kabiru Suleiman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.